Ni da laifi a ciki ko kaɗan.
To wani sirri kika sani wanda ban sani ba?
Wallahi yana amfani da sirrinka da kake gaya mai ne don ya cutar da kai, amma ni kwata-kwata ban san komai ba, sani yake yi.
Nabi, Nabi, Nabi.
Na'am. Hoton ne. Wallahi al'amuranka sun fara bani tsoro. Wannan hoton a ina ka same shi? Ya aka yi ka ɗauka?
Nabila, ni fa wato duk lokacin da kike cikin wasu al'amura, ni ba bacci nake yi ba. Kina wani abin, ni kuma ina targeting gaba, ina shiryo me zan yi a nan gaba. Haka nake yi. Wannan hotuna na ɗauke su ne a lokacin da ya zo wurinki yake baki cek. Da haka na ɗauka. Gashi yanzu kin gani.
Kai. To yanzu me ya fa'idar ɗaukan wannan hotuna?
Babu shakka na san zuciyarki za ta iya gaya miki cewa wannan hotuna ba su da amfani, amma wannan tunanin naki kuskure ne. Ni na san amfaninsu. Ina so na baki wani labari na abin da bai faru ba, amma ina sa ran zai faru ni Musti. Wata rana zan je in ɗauke Ahmad daga cikin unguwa, in na ɗauke hankalinsa da tunaninsa, zan ja shi zuwa wani guri mai nisa. Zan tura Nabila za ta shiga cikin unguwa ba tare da ni ba. Ta ɗauki waɗannan hotuna. Za ta ba da su a kai wa Hasiya, ma'ana matar Ahmad. Daga lokacin da waɗannan hotuna suka je hannun Hasiya, ta gansu, zargi zai shiga cikin zuciyarta, za ta san cewar tabbas akwai alaƙa tsakanin mijinta da wata mace a waje. Da haka a duk lokacin da ya yi dare, ta san cewa ga daga inda yake tahowa. Labarin zai tsaya daga nan. Amfanin wannan labarin da na baki shine duk lokacin da muka ɗauki ɗa muka kai gidan Ahmad, kika je matarsa ta ganki ta ido biyu da ke, to cikin kwanciyar hankali ba tare da mun sha wahala ba za ta ƙarfafa zarginta na baya, domin a baya ta ganki a hoto, yau gashi ta ganki a zahiri, kuma mijinta yana ɓoye mata. Kin ga shi kenan abin da nake da buƙata. Shikenan.
Musti, dan Allah ina son in tambaye ka.
Ya, ina jinki.
Wai dan Allah har yanzu kana kallo na a matsayin budurwarka kuwa?
Nabila, kina ganin in na fito ina iya ɗaga ido na ma in kalli ko da ƙyallen mayafin wata mace a gari ba ke ba? Yanzu ina da kewa zan kalla. Kai.
Ba haka ba ne, to ni al'amuran ne gaba ɗaya ya fara ɗaure min kai. Kaina ya fara kulle.
Gaskiya raina ya kusa ɓaci.
Ka yi haƙuri.
Ban ji daɗi ba.
Yi haƙuri.
Haba.
Kawai dai hakan ya zo mini, ka san ba zan samu nutsuwa sosai.
To duk wannan abun da nake dan wa nake? Dan ke nake?
Shi kenan, ya haƙuri, haba, haba.
A'a. Ban ji daɗi ba Nabila, ban ji daɗi ki shigo da wannan abun ba.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Ya kamata mu yi abin da muke yi, amma ya zaki min wannan?
Ya haƙuri mana. To me a ciki kawai daga tambaya?
Ha.
Dole in tambaye ka mana, ya haƙuri.
Kin tafasa min zuciya.
Ya haƙuri, bari in kawo ma ruwa.
Nabi? Na haƙura, na haƙura, na haƙura, na haƙura, na haƙura.
Yawwa, godiya nake.
Mu koma ta.
Ciao.
Bayan duk wannan cin amanar da kai, har ka ce akwai wani bayanin da za ka yi min in fahimce ka? Ahmad, ka cuce ni. Ka cuci rayuwata. Da me wannan yarinyar tafi ni? Ahmad, me na rage ka a cikin zamanmu na aure? Ka cuce ni. Ka cuce ni, Ahmad.
Wallahi duk abubuwan da suke faruwa shine yake ɗaura ni akan hanya.
Ke, kada ki ce za ki rena min hankali. Kina nufin cewar har gidan Hajiya ma shine ya kai ki?
Har ta gidan Hajiya da tabbatar da kai mata shi ya tura ni, idan kuma ba haka ba ta yaya za a in san gidanta?
Nabila, da wannan tarkon nake so mu kama Ahmad a wannan lokacin. Abin da ya sa na tsaya a nan gurin, wannan ita ce hanyar da idan na tsaya Ahmad baya binta zuwa gidan mahaifiyarsa. Ina layi da muka wuce kafin mu tsaya nan? To shi nake so ki shiga. Za ki ƙirga layi ɗaya, biyu, ki shiga. Idan kika shiga cikinsa, daga hannunki na dama gida na uku, za ki gan shi na da baƙin ƙyaure na ƙofar shiga, baƙin ƙyaure a ƙofar shago. Nan za ki shiga, ki kai mata waɗannan atamfofin. Ko ki kai su a tuɓe, ko ki kai su a leda, duk ɗaya.
Duk na fahimce ka. Idan na je me zan ce mata?
Ki gaya mata cewa ya kore ki daga aiki, kuma da wannan abin kike ci, kike sha, kike sutura, kike kula da iyayenki. Don haka wannan zai zamanto kamar wani kamun ƙafa ne kika zo yi a gurin mahaifiyarsa. Amma kar ki yi masa magana cewa kuna da ɗa a tsakani. Ba wannan ce buƙatar mu ba a yanzu. Iya wannan ya wadatar. Kin fahimce ni?
To shikenan. Ai yanda ka ce haka za a yi.
Yawwa Nabila na. Sai kin fito.
Sai na dawo.
Hello Ahmad. What? Kana nufin yarinyar nan ta je gidan Hajiya? Oh my God. Ka ji abin da nake gaya maka ko? Wannan yarinyar wai me take nufi da mu ne ne? Me take so a yi mata? Haka za ta riƙa cin duniyar mu? I'm sorry. Na ma fuskanci cewa ma abin kawai ma laifina ne. Domin da na bi ta waccan shawarar da tun mun shafe ta. Ta je gun Hasiya. Yanzu kuma gurin Hajiyan ma, Hajiyan da ake so a lallaba harba da ita lafiya. Kai! Abin nan is too much. Kaga Ahmad, yarinyar nan kawai a bata abin da take so. A bata kawai. Ko me ta nema a bata. Mutuncinka ya fi komai. Yanzu kana gidan Hajiyan ne ko kuwa? Okay. Ba damuwa. Zan zo in same ka. Zan zo in same ka.
Hello? Ahmad kenan. Na tabbata yanzu ka samu sako daga wajen mahaifiyarka. To kaɗan ma ka gani, matuƙar baka yi abin da nake so ba, baka bi umarnina ba, zan sake komawa in ce wa mahaifiyarka kamun ciki kuma cikin shege a waje. Muna da 'ya da kai. Kaga duk wani abu ya rage kai da tsohuwarka kenan. Kai, wani abu fa yayi.
That's very good of you. Nabila.
Na'am.
Mun gama da wannan sashen. Abu na gaba, na tabbata zai tambaye ki ina zai kai waɗannan kuɗaɗen. Ki kai shi bakin ruwa, kusa da duwatsu. Nan gurin nan za ki kai shi. A ranar ina so zan yi abin da zan zare ki daga zargi. Duk zan dawo da laifin kaina. Ranar zan gaya masa wane ne ni, waye shi. Kin gane? Komai da gurina ba matsala. Kin ga kin fita tas.
Gaskiya ne, wannan son da kake min gaskiya matuƙa ne. Kaga kenan ka fitar da gani, saura kai da shi ko?
Ƙwarai kuwa. Wato abin da yasa ranar zan kawo ƙarshen wasu abubuwa, domin ina kyauta zaton a ranar da yawa tarihinsu zai shuɗe daga wannan lokacin, a ciki har da wasu.
Wasu kuma? Kamar su wa kenan?
Ba za su iya sani ba, amma dai ranar zan aikata aiki ne.
Kisa fa ka ce. Ba mu yi da kai cewa za a kashe shi ba. Sannan duk wannan cutarwar taka ta ishe ni haka. Kuma fa ka gane cewa kuɗi mun samu a hannunsa daidai gwargwado.
Kina jin cewa aure na da ke zai iya yiwa matuƙar Ahmad yana raye a matsayin abokina? Ya zai na aure ki? Wace irin ƙarya kike tunanin zan iya masa da za ta ba da damar da za mu yi aure da ni da ke?
To amma ni wallahi duk wannan shirin namu ya kamata a ce mu canza wani.
Kin ga, ba ni da wani shiri bayan wannan. Hello? Okay. To ba damuwa. Ga nan zuwa. Shi ne ya kira ni.
Shi ne? To yanzu menene abin yi?
Ko kina jin tsoro?
A'a. Ka san wani abu, sweetie? Wallahi tallahi kwata-kwata ba na son rabuwa da kai. Ba na son duk wani abu da zai zo ya raba ni da kai.
Kar ki samu damuwa.
Allah ko?
Muna haɗe.
I love you.
Love you too. Yeah. Ba ki da damuwa.
To shi kenan.
Wannan kawai shine hanya.
Ba damuwa.
Yes, that's good. That's my girl. Huh.
Nabila. Haba Nabila. Me yasa kike takurawa rayuwata ne? Me yasa ba kya ƙaunar ki ganin na saki?
Amma ka sa a kashe ni?
Na sa a kashe ki? Haba Nabila. Me kika yi min zan sa a kashe ki? Ai abin da kika yi min bai kai ya sa na sa a kashe ki ba. Ni dai kawai ba na ƙaunar ki shiga tsakanina ne da iyali. Kina saka min damuwa. Me yasa?
Saboda ka ƙi ka amince da buƙatar da na nema a gurinka.
Shine abin da kike nema? To shikenan, zan biya miki buƙatarki in dai ita ce kike nema a matsayin gatanki. Ni dai ina buƙata da Allah dan Annabi ki fita harkata. Kada ki haddasa min wani tashin hankali tsakanina da dangina.
Me kuma wannan?
Cek ne na miliyan 10. Duk da na san cewar ba zai kashe miki kishirwar da kike ciki ba. Kasancewar kin haifi ɗa ba ta hanyar aure ba. Saboda babu wanda zai kama hannunki a matsayin mata aure. Abin da ya faru tsakanina da ke, na yi shi ne ba a kan hayyacina ba. Amma don Allah don Annabi ina roƙonki da ki yafe mu. Ki ji Nabila? Ko ba za ki yafe mun ba ne ba Nabila?
A'a, a'a, a'a. Haba Musti, ba haka fa muka yi da kai ba.
Kar ki damu. Duk da dai ke ma yanzu na san ba wai wani mai amfani zaki mun ba.
Ni ce fa.
Wannan wasan ya ƙare daga nan. Sai dai wani daban.
Dan Allah ka kunce ni.
Ina so na san cewar wace ce ki, kuma tabbas na san da akwai manufar da ta sa kika zo wajena.
Wallahi.
Domin ruwa baya tsami banza. Wannan ƙarerayin da kike min yanzu ba zan taɓa yadda da su ba, domin kin shirya min waɗanda suka fi wannan a baya. Ki sani cewar ina nan akan bakana, ina nan akan ƙudurina. Idan har baki gaya min gaskiya ba, to tabbas zan kashe ki a nan gurin.
Wace gaskiya zan gaya maka? Bayan a yanzu Musti ya aure matar ka Asiya.